Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Biyo bayan matsin lamba kan batun rabon tallafi ga al'ummar ƙasa, yanzu haka dai majalisar wakilai ta aike da sammaci ga ministar jin kai Dr. Betta Edu. Kalaman ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar na ci gaba da shan fassara mabambanta daga bakunan jam'iyyun Najeriya. Kotun ɗaukaka ƙara ta bayar da umarnin sanya sunan Timipre Sylva a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Bayelsa. A nan Kano kuwa mabiya jam'iyyar APC ne ke cewa sun gano kuskunda a ziyarar aiki da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke kaiwa.
Maimakon ka zo ka ɗauki kuɗi ka ba mutum, gara ka je a gyara asibitin, sai dai ka dinga zagayen kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza.
Wannan wata shidan da za a shiga ya fi shekara 8 ɗin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan matsin lamba kan batun rabon tallafi ga magidanta miliyan 15 da gwamnatin tarayya ta bullo da shi. Yanzu haka dai majalisar wakilai ta yi sammacin ministar jin kai Dr. Betta Edu domin bayyana gabanta tare da yin bayanin halin da ake ciki game da wancan ƙuduri. Yayin zaman majalisar na wannan Talata da cikin wani ƙudurin gaggawa da majalisar ta kira, ta ce ya zama wajibi ministar ta bayyana gabansu alabashi su san hanyoyin da hukumar za ta bi domin ganin tallafin ya isa ga mabukatansa. Idan za a tuna dai, tun a tsakiyar wannan wata na Oktoba ne dai gwamnatin tarayya ta kaddamar da tsarin bayar da tallafin, wanda ya zuwa yanzu al'ummar ƙasa ne kaɗai za su rarrabe baccin makaho kan batun wancan tallafi. Kuma gabanin jin yadda za ta kaya, ƙalubalen da ake ƙara fuskanta a wasu ɓangarori musamman ma ma'aikata. Yanzu haka dai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya aike da wata wasiƙa ga majalisar wakilai domin sahale masa na kashe wasu maƙudan kuɗaɗe sama da tiriliyan 2 a matsayin kasafin cike gurbi a ɓangarorin haƙoƙin ma'aikata da tsaro da dai sauran wasu ɓangarori a Najeriya. Cikin jawabi ga manema labarai jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar zartarwa, ministan kuɗi, kasafi da tsare-tsare Alhaji Atiku Bagudu ya ce waɗancan kuɗaɗe za a yi amfani da su ne a ɓangarori muhimmai domin daƙile matsalolin da ke ƙara tasowa, wanda a ciki za a ware naira miliyan 605,000 a ɓangarorin tsaro. Wannan da yana zuwa ne gabar da kalaman ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ke ci gaba da shan martani, musamman na cewa ya kamata a mayar da tsarin wa'adin shekaru 6 ga dukkanin zababben shugaban ƙasa. Ko a wannan rana ma dai an jiyo jam'iyyar APC na cewa wannan shawara ta kalle ta ne ta fuskoki guda biyu, wato dai idan har Atikun ya bayar da shawarar da zuciya ɗaya to ya yi abin ayaba. Ko da dai APC ta ce idan har da gaske Atikun yake to kamata ya bayar da waɗancan shawarwari kafin lokacin zaɓe.
Shi kayayyen ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen shugaban ƙasa Atiku Abubakar, shin magana ce saboda fushin kaye ko magana yayi na domin a yi gyara? In yayi ne kawai domin shi bai samu biyan buƙata ba, don haka kowa ma kada ya samu biyan buƙata, ba za a ɗauki wannan shawara tasa da mahimmanci ba. Idan har da gaske shawarar take, to ai kamata ya ba da ita tun kan a yi ma zaɓen. Karɓa karɓa da ake na shugaban ƙasa, ai shiya shiya ake zagayawa da shi. Kuma a karɓa karɓan da ake yi, babu yadda za a ce da shugaba da mataimaki su fito daga shiya guda. Meye kuma wani abu sabo da za a zo a yi?
Alhaji Bala Ibrahim kenan, daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa, yayin ganawarsa da sashin Hausa na BBC. Ita ma dai a nata ɓangaren jam'iyyar Labour da ta samu takara daga Peter Obi ta ce ya kamata a yi duba kan waɗannan shawarwari na Wazirin Adamawa. Wanda da kalaman nasa ne kuma za mu dawo dandamalin siyasa baki ɗaya tare da ɗaukar kalaman ahalinta waɗanda ke auna nagarta koma dai koma baya ga dukkanin jagororin al'umma. Cikin masu hango nagartar wakilcin kudancin Kano kuwa akwai dattijan jam'iyyar APC Alhaji Sani Garka, wanda ke cewa ƙoƙarin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya sanya ke ci gaba da samun tagomashin fatan alkhairi.
Dole in yaba wa Honorable Sanata Kawu Sumaila, mai dattawa Kawu Sumaila, mai matasa Kawu Sumaila, mai 'yan dangwale Kawu Sumaila, damuna baki bugunta Kawu Sumaila, audugar rimi fasu kowa ya samu Kawu Sumaila, ina gwanin wani ga gwanin Sani Tanga Dala, ina gwanin wani ga gwanin Anas Abba Dala, ina gwanin wani ga gwanin Santoriya ta Kudu, Local Gamman 16, mazaɓa 171, ba ku yi zaɓen tumun dare ba, da rana kuka zaɓa, ido na ganin ido, kun zaɓi ɗaya ɗaya tankar da goma. Yanzu yau wata 5 abubuwan da ya yi wanda ya shekara 16 bai yi ba, tun da wancan yake shekara 16 ya taɓa tura mutum ɗaya ya karatun likita, amma wannan mazaɓa 171 ya tura kowa ya karatun likita fanni daban-daban, wa'yansu su koyo karatu na idanu, wa'yansu su koyo na haƙora, wa'yansu na kunne, likitocin kunne, wa'yansu likitocin tiyata, in banda wani rabin waye irin wannan. Sannan mazaɓan nan 171 ko ina ya ba da babura kyauta. Sannan bayan haka ga ƙudiri abin da ya dami 'yan Santoriya ta Kudu, dam ɗin Tiga yana wa manoma ta'adi, suna rasa yadda za su yi. To aiki ga mai ƙare ka, Kawu Sumaila ya kawo ƙudiri, wannan ta'adi na ruwa na manoman Tiga ya zama tarihi a dalilin wani rabin Kawu Sumaila.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan Musan Musawa daga tsakar gidan jam'iyyar APC. Kuma yankin Kano ta Kuɗin yanki ne da ke ci gaba da kira musamman a ƙaramar hukumar Gaya wajen ƙara musu damar masu kumbar susa a kunshin gwamnatin Kano. Kamar yadda jagoran matasan kawo sauyi a wannan yanki Honorable Lawan Sofa ga yake cewa.
Kira ga mai girma gwamnan jihar Kano akan masakinmu da yake gabansa ya ci gaba da zuba mana mukaman nan, kuma bugu da ƙari da muna da buƙatar kujerar ta Sport Commission. Lalle lalle mai girma gwamna, ba mu da matsayin nan, ba raina muka abin da aka ba mu ba, amma dai matsayi kan nan SA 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 ne, amma yanzu muna son a ba mu full option, kujera mai girma wacce take executive chair kamar ta wannan chairman na Kano State Sport Commission da muka kawo sunan wani yaro injiniya a Dr. Alhamza, ya cancanta, ƙwararren ma'aikacin wasan ƙwallon kafa ne, ƙwararren ma'aikacin wasanni ne. Saboda haka a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Gaya da matasa, sakamakon binciken da aka yi duk jihar Kano in ka cire ƙananan hukumar ke cikin birni, ba wata ƙaramar hukuma mai yawan al'ummar ƙaramar hukumar Gaya da matasa da kulab kulab na yan bal da kullu harkokin wasanni iri da duk jihar Kano mu ne na biyu bayan wayancan na cikin birnin nan. Saboda haka muka zo da wannan buƙata tamu. Kuma bayan wannan mai girma gwamna, makwabtanmu Ajingi Local Gamma sun zo sun same mu, suna da buƙata, mu kuma ya cancanta wani bawan Allah mai girma Sa'idu Madaki, kuma sarkin yaƙin sarkin Gaya, lalle lalle wannan bawan Allah ya kamata a jaye a cikin gwamnati domin iya da gudunmawa da ƙoƙarin tallafa jama'a da zai a cikin gwamnatin nan. Mintin ne mai hangen nesa, ƙwararren ma'aikaci, tsohon ma'aikaci ne a hukumar kula da ayyuka na tarayya wato Federal Character, a nan ya ritaya a matsayin darakta. Saboda haka a duba gurin ne jance shi kamar misalin Civil Service Commission ɗin nan, in aka sa shi a nan aka ba shi kujera babba a nan zai yi aiki domin ma'aikaci ne ya san irin harkar da ya kamata, kuma ba wai dan shi za a yi ba, dan mu za a yi, dan matasan karamar hukumar Gaya Ajingi da Albasu za a yi. Domin dai yanzu nan in ka ce a tara mutanen da a Sa'idu Madaki ya kai Federal Government, in ka aje boss babba to sai sun cika ta tab ba su kare ba. Saboda haka muga cewa a sahi a gwamnati don ya ci gaba da irin wancan aikin alheri da ya yi a baya, kuma mu mun san me yi ne. Sa'idu Madaki shi kusan shi ne ma mu initiator ne na cin zaɓen Ajingi da muka yi a jam'iyyar NNPP, shi ne ya yi mana gwagwarmaya, shi ya jagorance mu duk abin da ka sani lungu da sako. Sa'idu Madaki babu inda mu je da shi ba kan yaƙin neman zaɓen nan, kuma an ci ga nasara. Mai girma Baffa Bichi, ga buƙatar mu nan, dama na zo gaban ka da kaina ni Lawan Sufe dan masanin Gai akan irin wannan bukatu. Da haka mai girma gwamna muna kira da wannan bukatu namu guda biyu.
Honorable Lawan Sofa ga yake nan jagoran matasa masu kawo sauyi a yankin Kano ta Kudu. Sai dai kuma a wurin Harisu Dan Maja Madubi ya zama wajibi a yi godiya ga jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bisa yadda ya ce yana jibintar lamuran al'umma.
Muna gode wa Injiniya Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan kishin ƙasa, uban talakawa, da ya ɗauki ragamar wannan bawan Allah Alhaji Habu Kwankwaso ba gara ba zago, ya ɗauki nauyinsa daga nan har ƙasar waje.
Waje, ya ɗauki nauyin rahin lafiyarsa. Don haka muna gode wa Injiniya Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan kishin ƙasa, uban talaka. Daman can kuma shi Alhaji Habu na mutane ne, musamman ɗin nan ka shigo ƙaramar hukuma ta Madobi, yana da mu'amala da mutane. Don haka Injiniya Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, muna ce maka Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da gyaɗa zinare. Don haka muna gaya wa dillalin filaye na ƙaramar hukumar Madobi, ka rinka yin koyi da Injiniya Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Wai ba wai kullum wai mu rinka jin ka a rediyo kana tafka tafka ba. Ina mai tabbatar maka da yarda Allah, majalisar nan Yusuf Umar Datti Kura shi muka zaɓa, shine kuma zai je ya tayi ya tayi da yarda Allah, albarka Annabi da Alƙur'ani. Sannan kai kuma tafinta na gidan Fulani da kake son wai ka je majalisa kai tafinta, muna fa mai tabbatar maka a majalisa fa ba a yin tafinta. Sannan kuma da yarda Allah, mu 'yan karamar hukumar Madobi da kuma Kura Madobi garin Malam ba za mu tura sun mun bukumu majalisa ba. Yusuf Umar Datti Kura shi muka zaɓa, shi zai je majalisa ya tayi ya tayi da yarda Allah. Shekara 8 ba kwana 8 ba ce. A shekara 8 ɗin nan baka taimaki 'yan jam'iyyar ka ba, mun san a majalisar ka da mutanen da ko salifas ba su sauya ba. Sannan wai kake son wai ka je wai tafinta majalisa, sannan ai kaza da kaza kaza da kaza. Albarka Annabi, ba za ka je kai tafinta a majalisa ba. Ai an ritsa ka a Madobi Local Government, me ka kama cewa? Ai kaman mu ɗaya, ɗagun mu ɗaya, gidan mu ɗaya, yayana ne, a tausaya mu. Sa nake ko za ka fito za ka yi tafka tafkan magana. Kuma billahi azimu, duk mutumin da ya ce mana kulle mun ce mace a karamar hukumar Madobi. Muna kira da kotu, idan wannan shari'a an gama ta Yusuf Umar Datti Kura, ta dubi girman Allah, ta dubi girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan tafinta taiman ma bulala 60 a majalisa, ko babu komai mu yan zuwa kallon shari'an nan ya bata mana lokaci.
Harisu Dan Maja Burji, matashi daga NNPP ƙaramar hukumar Madobi. Dukkanin waɗannan abubuwa da yana zuwa ne gabar da ahalin gidan siyasar shehin malami Malam Ibrahim Khalil ke cewa ya kamata al'ummar Kano su fahimci inda aka dosa game da sha'anin jagorancin al'umma. Ga dai Honorable Abba Sagir Ishaq na jam'iyyar ADC.
Kano su ringa fahimtar abubuwan da suke faruwa a gwamnati da kuma yadda ake gudanar da rayuwa a wannan jiha tamu ta Kano. Saboda muna so mu faɗa wa al'umma gaskiya, kamar yadda muka so mu ja hankalin su zaɓi Malam Ibrahim Khalil ya zama gwamna, dan shi ne muke sa ran cewa zai dubi na ƙasa tun daga ƙasa zuwa kuma yadda za a kyautata har shi ma na saman ya ji daɗi. Kamar yanzu yadda muke gani, gwamnati ta ɗauka kai hankalinta wasu ɓangarori, ta bar wasu ɓangarori waɗanda suka fi muhimmanci wa rayuwar al'umma. Abin da ya danganci ruwan sha, abin da ya danganci wato maslaha ta lafiya, wadda yake wannan harkar sauro da magunguna da suka karanci a asibitoci da wurare wanda ake buƙatar su na ƙauyuka, wato ba ƙaramar matsala ba ce wata.
Amma ba kwa ganin ƙoƙarin da gwamnatin take wajen inganta ilimi, watakila samar da ruwan shan ma yadda ya kamata?
A'a, babu wannan maganar, gaskiya bamu gani ba, amma dai muna ji ana cewa za a yi, amma dai bamu gani ba. Dan mun ga ana fitar da wasu maƙudan kuɗaɗe, ana cewa an biya kamar kuɗin wuta ne da ake turo ruwa. To mu dai bamu je inda aka ce ga ruwan famfo ya zo tsaftatacce mutane sun fara amfani da shi ba. Sannan kuma muna jan hankali ga ita wannan gwamnati da ta daure ta ci gaba da yin abubuwan ta tare da lura da maslahar al'umma baki ɗaya, ba iya 'yan ƙungiyar ta ba. Kuma in Allah ya bata dama ta yi shekarun da za ta yi 4 wanda suke ka'idoddu, to muna fatan cewa ta gama lafiya mu samu damar da za mu shigo. In kuma Gawuna ma Allah ya sa shine zai zo, to ya yi taka tsantsan gaskiya wurin tafiyar da Kano, domin gaskiya Kano tana da muhimmanci a siyasar mu ta Najeriya, wacce idan da a ce ana tafiyar da Kano yadda ya kamata, al'umma ba za su shiga cikin hali na kunci kamar yadda suke ciki.
Honorable Abba Sagir Isa kenan, tsohon ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Tarauni. Yanzu kuwa bari mu leƙa jam'iyyar APC, jam'iyyar da ke zaman babbar mai hamayya a Kano, tare da farawa da kalaman Honorable Musa Ɗanzariya.
Mu gode wa al'ummar jihar Kano, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC da al'ummar jihar Kano da suke wa jihar Kano fatan alheri da addu'a Allah subhanahu ta'ala ya kawo Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kamar yadda kotun tribunal ta tabbatar masa da nasararsa da ƙuri'u masu rinjaye. Wannan abin mai wa al'umma ne ko mai wa Allah subhanahu ta'ala godiya, kuma in ƙara janyo hankalin al'umma cewa muna kyautata zato da izinin Allah wannan afil da za a yi ta da ainihin Supreme Court da za a tafi, muna kyautata Allah zato Allah zai ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara a wannan shari'a da ake ciki. Kuma mu jawo hankalin 'yan Kwankwasiya, wato Ni abin yana bani mamaki har a zo da wani abu da mutane suke tunanin cewa wai mutanen nan damun a baya sun nuna muku gwamnati irin yadda za su yi ta, kuma da mun daɗe muna faɗi gwamnati ne aka zo babu tsari, gwamnati ne aka zo zargi yana nuna kamar wani zai ba da umarni, kuma aka zo duk abin da aka samu na rashin jin daɗi ta tabbata, wanda ya sa su kansu al'umma suka dawo daga rakiyar wannan tsari suke wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna murna da godiya da addu'a Allah ya azurta shi da wannan gwamnati. Kuma duk da haka ba zan yi ƙasa a gwiwa ba da mu jawo hankalin su ainihin 'ya'yan Kwankwasiya, tunda akwai abin da Bahaushe yake cewa ciwon 'ya mace na 'ya mace ne, to haka mu ma a siyasance ciwon ɗan siyasa na ɗan siyasa ne. Mu jawo hankalin su mutanen nan fa jagororin ku su fito su faɗa muku gaskiya. Mu zargin mu da muke yi a wannan tsari da aka taho kusan fa su sun sallami kansu, domin zargin mu da muke shine in ba wai sun sallami kansu ba, dan me za ku riƙa jan mutane a igiyar zato, dan me ba za ku taimake su ba? Kuma ga abubuwa sun nuna cewa gwamnatin tarayya abubuwa suna faɗuwa cikin tsarin nan, kuma ko babu komai ana iya ganin hakuna cewa za ku yi aiki kaza, har za ku kai ɗalibai kamar yadda kuke faɗi. To waɗannan dalilai yasa duk kuma da kuɗi ake yi, tunda ko da kuɗi ake yi, mutanen da suka yi muku wahala suka riƙa faɗa da maƙotansu, wasu suka yi faɗa da ƴan uwansu, wasu suka riƙa ma faɗa na ba gaira ba dalili da mutane kawai dan baka ɗariƙar Kwankwasiya. Wanda dalilai yasa to ku gaggauta sallaman su, domin cikin ƙudurar Allah nan da ƴan kwanaki kaɗan za ku tafi. Kuma wannan dalilai yasa hatta masu magana a rediyo akwai takaici a ce da ka buɗe rediyo sai dai ka ji wannan yaron sanata, kuma shi ba wani abu ne mukami aka bashi na mataimaki, sai waɗanda aka ɗan babba su. Wai ina sauran da suke maganganu a rediyo ne? Su ba su iya son kuɗi ba ne, ko kuwa an raina buƙatar da za su bayar ne, ko kuwa a basirar su aka raina, kuma gashi an ƙi sallaman su. Ko babu komai a wannan tsarin da ake ciki, ɗan rediyo yana da kima da daraja da ya kamata a ce in dai har yayi tallan jam'iyya to a fito a taimake shi. Ni shawarar da nake baku, ku fito ku nemi hakkin ku, kuma ce masu su fa sallame ku, domin ku kuna iya gani suna iya canzawa, suna iya taimakon wanda suka ga dama su taimaka.
To amma kalaman Honorable Musa Ɗanzariyan na zuwa ne gabar da gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke gudanar da wasu ayyuka a 'yan kwanakin nan. Baya ga ziyara zuwa asibitoci da rahotanni suka tabbatar da cewa gwamnan ya bayar da tallafi tare da ɗaukar nauyin wasu marasa lafiya zuwa ƙasashen ƙetare. A gefe guda kuma ga batun 'yan fansho da su ma rahotanni suka tabbatar da cewa a wannan karo za su dara bayan fitar da naira miliyan 6,000 domin dai biyan su haƙoƙinsu. Kuma wannan gaba ce da ahalin APC irin su matashi ba da masu Ɗorayi ke cewa ya zama wajibi su magantu.
Yau wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf, ina tabbatar maka da cewa wannan wata shidan da za a shiga ya fi shekara 8 ɗin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan kai duba da za ka ga cewa Abba ne yake ɗaukar kafa da kafa ya ziyarci asibitin, makarantu, ina da ina ne. Abba Kabir Yusuf baya zama, tun da ya zo bai taɓa zama ba. Ina tabbatar maka da cewa aikace aikacen da Abba Kabir Yusuf yake yanzu, idan ya shekara 4, ina tabbatar maka da cewa sai an yi gwamna, ba a taɓa yin gwamna kamar Abba Kabir Yusuf ba ko a yanzu ko in ya shekara 4. Da yardar Allah muna tabbatar da al'ummar jihar Kano yanzu aka fara ganin abubuwan alkhairi a jihar Kano nan.
Duk da 'yan jam'iyyar APC na cewa gwamnati ce mai gajeren zango.
To ai in suka ce gwamnati ce mai gajeren zango, ina tabbatar maka da cewa duk mutumin da yake cikin APC babu wanda aka daure da igiyar zato, kuma da yardar Allah Yahaya Bello muna ma fatan alkhairi, shine zai karɓi shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa. Ba ma fatan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙara wata 2 akan wannan shugabancin jam'iyyar. Ina tabbatar maka da cewa mutanen nan jam'iyyar mu ta APC ta kashe jihar Kano. Wallahi azimu ina tabbatar maka da cewa gwamnatin Abba Kabiru Yusuf wata shidan nan ya fi shekarun Dr. Abdullahi Umar Ganduje shekara 8. Al'ummar jihar Kano kowa ka tafi san barka yake, kowa munna yake a garin jihar Kano nan. Ina tabbatar maka da cewa kowa san barka yake, amma mu ba lokacin da muka gwamnati kowa kuka yake, dan kasuwa kuka yake.
Duk da kuna zuwa kuna cewa an yi kaza an yi kaza a lokacin.
To ai ka fahimta mana, ai magana mu muke ta gaskiya. Idan Dr. Abdullahi ina gaya ma, idan Ganduje ya yi abu na gaskiya za mu zo mu faɗa.
Dole aka yi maku ka faɗa a lokacin.
Abba Kabiru Yusuf yanzu shine yake kan gwamna, shine yake abin da ake so a jihar Kano, shine yake jibanta al'amarin marayu, yake jibanta al'amarin yara 'yan makaranta. To ya ilahi alami ne me kake so a yi ma? Bai cuci kowa ba, bai ɗauki kuɗin kowa ba, bai ɓoye kuɗin kowa ba. Da wannan dama muke ƙara godewa makarraban gwamnati, musamman Alhaji na Goda da irin su Bashir Sanata. Kaga sun jajirce akan harkar 'yan rediyo. A lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka cutar da ɗan rediyo, ina tabbatar maka da cewa babu wani ɗan rediyo da yake jin daɗin lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo.
Duk da kuɗaɗen da ake ba ku duk wata-wata.
Ina muna so mu ƙara gode wa Allah bisa yanda Abba Latas Tukunta ya shiga ya fita yake taimakon al'umma a ƙaramar hukumar birni, kuma da yardar Allah kai ne ɗan takarar mu na ciyaman. Kaga magana Abba Latas, ina tabbatar maka da cewa yaro ne jajirtaccen mutum wanda yake ƙaunar Abba Kabiru su, wanda yake ƙaunar Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk mutumin da yake ƙaunar mu a wannan tsarin wallahi muna ƙaunarsa. Duk mutumin da ya ce baya ƙaunar mu, ina cikin jam'iyyata ta APC.
Wai Badamasi ka bar jam'iyyar ka ta APC.
Matashi ba da masu Ɗorayi kenan da ke zaman ɗan kan katanga a siyasar Kano. Sai dai kuma dukkanin waɗannan aikace-aikace a wurin mabiya jam'iyyar hamayya ta APC irin su ambasada Mansur Haruna Ɗandago na cewa cikin ayyukan da gwamnan Kano ke aiwatarwa sun hango kusgunda da gwamnatin ke son ta zama maye fake da agana.
Zan yi mamaki irin abin da 'yan Kwankwasiya suke yi, wai gwamna guda ita fa asibiti duba mara lafiya sai an ɗauka an ba da kuɗi an taimake su. Mu abin da muke so shugabanni su tsaya su Koyar da tarbiyya ta gari, ba ka zo a dinga haska kana ɗauka kuɗi kana bayarwa ba. Abinda al'umma suke a jihar Kano zuwa suke haskawa, idan za ka yi abu dan Allah ka yi, idan za ka yi abu dan al'umma su gani, wannan za a gani a duniya. Mu wannan gwamnatin ba mu ga amfanin ta ba, ba ta mana komai, ba ta gyaran komai. Asibitin ma a gyara mana, maimakon ka zo ka ɗauki kuɗi ka ba mutum, gara ka je a gyara asibitin. Sai dai ka dinga zagayen kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Yan Kwankwasiya suna ta propaganda, suna zuwa suna faɗa wa mutane. To al'ummar jihar Kano sun da daga wannan rakiyar. Ku yi haƙuri, duk wannan abin da kuke nufi da ku da madugun ku sai kun tafi. Dole kun tafi, domin ba ku da wata hujja, ba ku da wata gaskiya, ba ku da wani abu da al'ummar Kano, jihar Kano za su yarda da ku da shi. Domin me? Zaɓe da ya gabata kun yi haram ban ƙuri'a, kotu ta tabbatar da kun ɗebo ƙuri'a kun zuba. Wannan ce ta nuna cewar mutane ne ku wanda za a kauce da ku. Dole mu je mu ɗauko Kawu Sumaila, mu ɗauko Kabiru Alhassan Rurum, dama daga cikin mu suke, su dawo cikin mutane masu amana wanda suka san aiki. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, aikin da yake a majalisa da gida babu abin da baya yi. Wannan jam'iyya ba taka bace ba, jam'iyya mai kayan war, kuma ba ganin girman ka suke ba, kuma ba za su ga girman ka ba saboda ba a layin su kake. Babu irin abin da Kwankwaso ya maka a baya ba. Allah ne ya kaddara wannan jarraba zaka koma, to dawo gidanka tun daga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Mai girma Alhaji Nafi Junior ya ce in gaya ma, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka dawo gidan karamci, gidan mutunci, shi da mai girma Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo. Duk abubuwan da aka haɗa ake yi, an haɗa ne wayannan mutane aminai domin a haifar da alheri, a taimaka Nasiru Gawuna. Idan Allah ya kai mu ranar Alhamis, za mu yi taron addu'a na hataman Alƙur'ani wanda mai girma Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo Sani mai nage shirya ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Gawuna Hascom a gidansa da ke Gandu kusa da gidan Sabo Dan Tata. Wannan taro za mu yi shi ƙarfe 11 na safe. Muna kiya da al'ummar jihar Kano, masoya da Nasiru Gawuna, abokan arziki, da halarci wannan taron addu'a domin hataman Alƙur'ani na neman nasara ga Dr. Nasiru Gawuna a kotu, da neman masa Ubangiji Allah ya riƙe masa hannu ya nuna masa abin da bai gani ba.
Ambasada Mansur Haruna ɗan Dagwa kenan, guda cikin shuhadawu a siyasar gidan Dakta Nasiru Yusuf Gawuna. Yanzu kuwa bari mu leƙa siyasar masana'antar Kannywood, wadda ita ma a yanzu ke ci gaba da shigo da sabbin tsare-tsare domin dai inganta harkokin wannan masana'anta. Cikin tsare-tsaren da shugaban hukumar tace fina-finai Honorable Abba Al-Mustapha ya bullo da su, akwai sabunta rijista da haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta MOPPAN ƙarƙashin jagorancin Ado Ahmad Gidan Dabino ke yi, kamar yadda babban sakataren hukumar Honorable Abba Al-Mustapha Abba na Abba ke shaida wa duniya.
Da rigimar da ake ta yi a wannan gidan akan wannan.
Hukumar tace fina-finai ta ɗauki wannan exercise na registration, ta ce ƙungiyar MOPPAN Arewa da elders manya kenan a manyan mu gaba ɗaya su je su yi domin a samu a tsaftace wannan masana'antar tamu ta zamo cewar wata masana'anta ce wadda a duniya za a dinga tutiya da ita tafi. Wannan haɗin kan da kuma wannan yarjejeniya gaba ɗaya bai ta samu ba sai da muka haɗa kanmu, muka fitar da dukkanin wani bambance-bambance da ke tsakaninmu, muka zo muka haɗa kai domin mu cicciɓa masana'antar zuwa next step, kuma insha Allahu za a ga canje-canje da dama. Amma yanzu registration za a je a yi shi ne a ofishin haɗaɗɗiyar ƙungiya ta MOPPAN da ke Duka Wuya, Ƙofar Famfo, a nan wajen ofishin su Ismail Ja'in. A nan za a je a ci gaba da registration, sannan kuma daga baya duk wasu tsare-tsare da hukumar da za ta fito da shi za a jiji. Ƙungiyar jarumai, ƙungiyar directors masu ba da umarni, ƙungiyar masu shiryawa producers, ƙungiyar masu tace film editors, ƙungiyar masu script rubutu, ƙungiyar masu ɗaukar hoto, ƙungiyar masu sound, ƙungiyar masu light haske kenan. Ƙungiyoyi ne dai wajen 13, guilds muke kiransu. So duka za su je su registration ɗinsu, mu za su ba mu datar gaba ɗaya na adadin mutanen. Mu dama abin da muke buƙata mu samu adadin mutanen da suke cikin wannan masana'antar, tunda mu namu regulation ne. Za mu ci gaba kuma da yi, insha Allah za a ga canji mai kyau a Kannywood. Ina ya kiran da ba su haɗin kai su yi wannan registration exercise ɗin na farko a tarihin Kannywood, kuma alhamdulillah a zamanin Abba na Abba aka samu wannan dama.
Honorable Abba Al-Mustapha kenan, Abba na Abba, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.